Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, alhamdulillah. Barkanmu da kasancewa da babban mai gida, wato Chairman Blue Oasis Nigeria, insha Allah, wato Managing Director. Mai magana Abubakar Alhaji Abubakar, wanda aka fi sani da Bangis Kebi na kowa, insha Allah. Kamar yadda kuke gani, duk wanda yake kallo zai ga screen ɗin shi na wayan shi in yana tare da mu a wannan meeting na yau. Zai ga Managing Director na wannan kamfani na Blue Oasis Nigeria Limited. Kamar yadda kuka sani, mun alkawanta cewa in Allah ya yarda ya kawo mu yau ranar Lahadi da ƙarfe 9, 9:30 za mu yi wannan meeting, kuma cikin iyawar Allah gashi mun haɗu, kuma mun samu ya ba mu lokacin shi ya shigo duk da ba shi da lokaci. Na roƙe shi, na yaƙe shi, kuma har saboda kuma abin da ya sa ba shi da time dangane da wannan da tafiyar, saboda kwana ɗaya gare mu yanzu, saboda wannan kwanan da ya ƙare gobe ne, daga gobe kuma sai zuwa ranar Monday, a ran Talata da za ta kasance ranar 15 ga watan August da ake tunanin wani abu zai faru game da wannan tsari kuma na alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da muke so mu fara da shi shine buɗe wannan taron da addu'a. Ina ga akwai Malam Abdulkadir, bismillah, za ka iya buɗe mana taro da addu'a insha Allah. Idan kana kusa za ka iya buɗe mic ɗinka ka buɗe mana taro da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, to sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi
Sallallahu
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka mafiya kyau, siffofinka maɗaukaka. Allah ka shigar da mu aljannan ka bisa rahmarka da falalanka. Allah ka kare mu daga azaban kabari, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Wannan harkoki da muka sa a gaba, harkan kasuwanci online, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mata albarka. Wannan kamfani namu na Blue Oasis, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka sa mu ci gajiyansa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, yadda muka taru wannan zaure lafiya, Allah ka sa mu tattauna alkhairi kuma mu ainihin tashi lafiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Allah. Ina godiya mana Abdulkadir, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. To ba tare da ɓata lokaci. Inda mu na gaba shine a gabatarwa kamar dai da na gabatar da kaina, to ina ga ba za mu ce sai kowa ya gabatar da kanshi ba. Muna dai so mu ji daga bakin babban mai gida, wato managing director, ya dan gabatar da kanshi before ya shiga cikin bayanan shi insha Allah.
To أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da ni'imarsa da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan wuri domin tabbatar da ko kuma gabatar da wannan meeting akan abubuwan da muka sa gaba na ci gaban rayuwarmu da iyalanmu da addininmu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah kuma ya ba mu sa'a. Da farko, kamar yadda mutane suka sani, sunana Abdurrashid Adamu Ɗanbaiwa, kuma ina ɗaya daga cikin manya-manyan daraktoci na wannan company Blue Wave Technologies Limited, wanda daga jikinsa ne aka fitar da wannan company da kuma manhajar Blue Oasis, kuma ni ne chairman na manhaja ko kamfanin Blue Oasis. Na zo wannan wuri domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi wannan company da kuma aikace-aikace na wannan company. So a taƙaice kenan.
To kun ji gabatarwa daga bakin managing director na wannan kamfani na Blue Oasis.
Najeriya. Abu na gaba shine, kamun shi ya shigo cikin gundaren zance da bayanai da kuma ansa tambayoyin jama'a game da wannan kamfani, ni a taƙaice, wanda ni ma memba ne kamar kowa a cikin ku, zan ɗan taɓa wasu abubuwa wanda ko da akwai gyara, na san tun da babban mai gida na nan zai yi. Mutane da dama sun bi ni suna tambayoyi kamar haka. An ce yanzu saura kwana 2, ko in ce kwana ɗaya da rabi, game da cewa za a ɗaga darajar wannan BOT, wato Blue Oasis Token. To sai wasu suke tambaya, shin idan har aka shiga 15 August shikenan wanda bai rajista ba bai yi ba? Ina ba mutane amsa cewa a'a, har ko da yaushe za a ci gaba da rajista saboda target ɗinsu mutum miliyan 1 a Najeriya. Abu na gaba kuma, ina da mutane ni na outside country na Najeriya ɗinnan suna tambaya, shin su da ba 'yan Najeriya ba za su iya yin rajista a matsayinsu na 'yan wata ƙasa ko kuma su yi amfani da bayanai na 'yan Najeriya su yi rajista? Wasu sai su yi yarjejeniya da wani ɗan Najeriya sai ya rajista, su kuma su sa kuɗinsu, ko kuma su haɗa kuɗi tare da shi su sa kuɗi su siya da yawa. To wasu dai tana ba su amsoshi, amma yanzu tunda chairman na nan, insha Allah duk za ku ji amsoshinku. Takaitaccen bayani, wannan abin ya samu wato wasu ƙa'idoji da ya kamata a ce abu ya cika da za a aminta da shi, musamman mu 'yan Najeriya. Abin da zai sa kuma mutane su ƙara yadda da wannan, saboda ba ka da shamaki da wannan tsari na Blue Oasis, because kuɗin da zaka tura direct ne zaka tura su ga banki, ga account na kamfanin Blue Oasis. Sannan zaka iya bincikenka akan wannan account na FCMB nasu ne. Sannan akwai shaida da yarjejeniya tare da su akan EFCC, hukumar bincike ta ƙasa baki ɗaya. Bayan wannan abin, duka abin da nake faɗa takaitacce ne, zai muna bayani duka mu ji. Kuma tambayoyin da mutane suka ajiye mu wanda nake so babban jagora ya amsa muna su ne. Tambaya ta farko, wasu na tambaya waɗanda suka siya, me yasa idan yanzu mutum ya siya sai a yi delaying kamun a tura mai da BOT? Wannan yana damun mutane, kuma muna ba su haƙuri akan lalle mu abin da muka fahimta mutane sun yi yawa kuma abu ne sabo. Tambaya ta biyu wadda tana da mahimmanci ita ma mutane su ji amsanta. Shin idan har mun sai BOT ɗin nan, idan ya tashi ya yi daraja kamar yadda aka faɗa yana duk guda ɗaya ₦52.5. Idan aka shiga 15 August ɗin nan banda gobe, zai zama duk guda ɗaya ₦152.5. An samu ribar ₦100 ga dukkan BOT guda ɗaya. In ka sai guda miliyan 1, kana da ribar ₦100 ɗari so miliyan 1. Kai da ka sai shi a ₦52.5. To kuɗi ne masu yawa. To mutane suna tambaya, shin zuwa wannan lokacin idan ya yi wannan darajar za mu iya cire kuɗinmu, ma'ana su saida shi? Ni ta gefe na ana ba su amsar masu tambayar cewa akwai wata manhaja da za su shiga su saida shi, in ce musu a'a, wannan an yi shi ne don ka yi sayayyar kamar manhaja ce irin su Jiji, Amazon, Konga, wato manhajoji da ake sayayyan kaya a online, amma Blue Oasis ta bambanta da su. Saboda ita ma za ka iya saya ne a kawo ma har gida, amma ba a ɗora wa'annan kayayyakin da za ka iya siya ba. Sai dai mun ji managing director ya muna bayanin zuwa ranar Talata da za a cika 15 August ɗin nan za a fara shan mai a gidan AA Rano a Kano, amma sai wanda yake memba ne na Blue Oasis. Zai sa kuɗi, zai sa wannan BOT ɗin ya sha mai. In yana 600 shi zai sai shi a ₦450. Ko a wani farashi yake dai mun ji an yi mana bayanin za a sai shi ne da 450. To wannan tambayoyin suna da mahimmanci. Tambaya ce ta biyu, shin za su iya sai da wannan BOT ɗin su karɓi naira? Kamfani za su saida ko kuma nan cikin manhajar Blue Oasis za su saida wannan BOT kuma su karɓi naira idan suna buƙatar kuɗi? Sannan yaushe za a ɗora wasu kayayyaki da mutum zai iya saya na more rayuwa kamar wayoyi ko kuma wasu abubuwa na abinci da sauransu, wanda duka muna son mu ji bayanin su daga wurin chairman, wato managing director na wannan kamfani. Tambaya ta uku, wanda duka in ka sha'afa duk zan sake tuna ma in ka zo ba da amsa. Ta uku ita ce, yaushe price Zai ci gaba da tashi, ko kuma a'a, idan ya kai wannan banda gobe ɗin ya zama ₦152.5, ya tsaya kenan, ko kuma zai ci gaba da tashi ne? Saboda mutane ma suna so su san haka, saboda wasu na buƙatar su sa kuɗi su siya da yawa, wasu kuma still suna buƙatar ɗaga lokaci. Mu kuma ba ma goyon bayan ma a ɗaga. Ni na san na yi voice na ce muna so a ƙara lokaci mutane su saya. To ba ma goyon baya, saboda mun san kanmu 'yan Najeriya, a fara abu a ɗaga matsala ne, yana discouraging mutane. To mutane na son su ji wannan amsa. Tambaya ta huɗu ita ce ta ƙarshe a cikin tambayoyin da na san suna da mahimmanci kuma na yi su a rubuce, wanda na samu daga members da suke ciki. Shine ta ƙarshen da yake na faɗe ta a farko: yaushe ɗan wata ƙasa zai samu damar yin rajista da tsarin Blue Oasis? Wannan su ne tambayoyin guda huɗu. In Allah yarda, muna so mu ji daga bakin wato chairman, managing director na Blue Oasis baki da fatan alkhairi.
To, ya yi kyau. Fara da tambaya ta farko. Ƙara maimaita ta.
Ok, tambaya ta farko shine me yasa ake samun delay, wato irin a ɗau lokaci in mutum ya tura kuɗin shi ba a tura mai da BOT ba?
Ok. Tambaya ta farko ana tambaya ne akan menene dalilin da yasa idan mutum ya yi rijista kuma ya sayi BOT, ya tura kuɗinsa ta account mu na FCMB Bank, sai ya zama saka masa BOT kuma sai ya ɗau lokaci, me yasa? Dalili shine gaskiya muna yin abin manually ne a yanzu, ba wai ana yin sa automatic ba ne. Dalilin da yasa kuma ake yin sa wannan manually ɗin shine su mutane su san cewa kamfanin nan na gaskiya ne. Ba wai tun daga yanzu har ƙarshen sa haka za a ci gaba da yi ba. Ina ga bara mu fi sati ɗaya ba ma ko biyu, barin ce sati 2 zai zama automatic. Za a haɗa interface ɗin da komai da account da wallet ɗinmu gaba ɗaya a haɗe. Ni ɗin nan, ni ciyaman, ni na kawo wannan idea. Na ce saboda da yawan mutane suna zuwa su zara kuɗinsu ne a online, sai a gudu musu da su, sai ya zama ba wanda za su kama. So that's why ni kuma na ba da shawari. An faɗa mana tun kafin lokacin abin zai ba mu wahala, na ce za mu jure. Yana da disadvantages, na ce duk za mu yi saboda tabbatar da gaskiya. Idan mutum ya sa kuɗi, ya san a ina ya sa, ya san wa ya sawa, kuma sannan ya san da su yake yin magana. Yanzu misali, it's very difficult a ce wani investor ya saka kuɗinsa ba tare da yana da namba ta ni ciyaman mun yi magana da shi ba. Kaga kenan duk suna da hujjojinsu, ba wanda ya isa ya gudu musu da kuɗi. To wannan ita ce dalilinmu na yin abin daban-daban. Idan ka turo kuɗi, sai ka turo min na ga ID number ka da username ɗinka da kuma sai da tura kuɗin da ka yi a hukumance ta account ɗinmu a hukumance, Blue Wave Technologies Limited account na FCMB. Sannan sai shi kuma mai dubawa, idan na tura masa, shi kuma zai kalla ya ga ya mun receiving alert da wannan labarin transaction ɗin naka. Eh, in ya gani ya faɗo, sannan sai ya saka maka BOT na adadin kuɗin da ka saka. Sannan sai ya turo min cewa ya sa, ni kuma sai in tura maka. So wannan su ne dalilai. Dalili ne da kan wahalar, kuma mu ne masu shan wahalar, ba kai da kake jira ba. Kai jira kawai kake, mu kuma muna hana idon mu bacci. Wannan abun yana sa ba ma iya bacci, muna samun matsaloli a junanmu ma, za mu kama ɓacin rai saboda mutane na jira. To amma mu dama mun san disadvantages ɗin, to mun ɗauki mu yi hakan, za mu jure na ɗan wani lokaci. Amma duk wannan daga nan zuwa sati ɗaya ko biyu, ya yi tsanani sati 2, an wuce wannan. Amma dama mun yi wa mutane shimfiɗa don su san da suwa za su yi mu'amala, a ina za su sa kuɗinsu, a hannun wa kuɗaɗensu yake.
Masha Allah.
So wannan shine dalili. Saboda haka wannan jiran, gara a yi jira buƙata ta biya da a yi sauri kuma a cutu.
Gaskiya ne.
Sauri babu gurin zuwa daidai yake da jira
Wannan gaskiya.
ba tare da nasara ba. Sauri a yi sauri kuma alhalin babu gurin zuwa, to daidai yake da gara ɗaya yake da jira ba tare da zuwa ko ina ba. Amma jinkiri da yake ɗauke da nasara ya fi saurin da baya ɗauke da nasara. Saboda haka mu yi jinkirin kuma mu yi nasara shine saurin.
Gaskiya ne.
To wannan shine hujja da dalili.
Masha Allah. Wannan tambaya da amsa sun fito insha Allah, kuma dukkan mabiya suna saurare suna ji insha Allah. Sai kuma tambaya ta biyu shine, shin za mu iya sayar da BOT ɗinmu bayan mun saya kuma ya yi daraja, ko kuma dole sayayya za mu yi da shi a manhajar Blue Oasis?
To, tambaya ta biyu ana tambaya ne akan wai shi BOT nan da mutum ya yi rijista ya saye shi, zai iya sai da shi ne idan ya yi daraja? Kuma a ina zai sai da shi? Ko kawai sayayya zai yi da shi? Kamar yadda ka ba mu naira muka baka BOT, to za ka iya dawo da BOT a baka naira. Misali, waɗanda suka fara cire referral bonuses ɗinsu daga Club Reward Wallet. Ai kaga BOT ne, amma sun dawo mana da shi, mu kuma mun ba su naira.
Ina ɗaya daga ciki tabbas.
Yawwa, to duk ribar da ka samu da take cikin wallet ɗinka, za ka iya kwashewa ka mai da shi account ɗinka na naira. Ba sai lallai ka sayi abu ba. Bambancin kawai shine za mu ɗau charges. Kamar mutum ne ya je shagon 'yan canji a Wafa ko a Zone 4 Abuja, a Wuse Zone 4, ya je Bureau de Change, shagunan nan na 'yan canji, sai ya je da dalarsa naira 100, dala 100, sorry, $100. Idan ya je da $100 ɗin shi, sai ya ce na kawo muku ne ku saya. Mu ɗauka sai suka saye ta, sai suka tambaye shi to da me yake so a bashi, da naira ko kuma da sefa ko da wani kuɗi? Sai ya ce da naira. Sai aka ce to canjin wannan dalar, dala 100 ɗin nan za a baka 50,000 na naira. Sai ya ce to, sai ya karɓi wannan naira 50,000 ɗin, sai ya bada wannan dalarsa 100 ɗin. Gobe sai ya dawo, sai ya ce musu da Allah ina son wannan dala 100 ɗin. 50,000 dai ba su?
A'a.
Yawwa, kaga sai sun caje.
Tabbas haka ne.
To kamar haka ne idan ka ba mu naira muka baka BOT. Idan ka dawo da BOT kuma kake son naira, caji ne za a maka. Cajin ba wai za a kwakwashe maka ribar ka bane, amma akwai charges da ake ɗauka na wannan canjin da aka yi.
Masha Allah.
Ina fata an gane.
Sosai ƙwarai da gaske.
Sai kuma wani bayani da nake so in yi muku, barin BOT-ka da haƙura ka dinga sayayya a cikin kamfanin Blue Oasis a madadin ka kwashe kuɗin ka kuma tafi wani guri ka kai, bayan ga kamfanin ka inda ka yi investing, ya fi maka alkhairi ka bar kuɗin a Blue Oasis ka dinga yin sayayya kake so ka yi a cikin kamfanin Blue Oasis. Kana samun kuɗi kuma kana samun riba, kana ƙara wa kamfanin ƙarfi. Kowane kamfani yana yin ƙarfi ne gwargwadon kuɗaɗen da ke shiga cikin kamfanin. To in ya zama investors kawai iya burinsu su saka kuɗin su kwashe, to ba za su ba mu damar da kamfanin zai yi ƙarfi yadda ake so ba. Ana saka kuɗi ne don a biya buƙatun rayuwa ake yin kasuwanci. To ai a cikin Blue Oasis za ka iya yin komai. Komai. In kana so ka sha man fetur za ka sha kuma da araha fiye da in a wani wuri ne. In kana son ka sayi recharge card za ka saya kuma da araha fiye da in a wani wuri ne. Idan kana son ka sayi abinci ko dafaffe ko ɗanye, in dai a Najeriya kake, ka yi haƙuri nan gaba kaɗan za ka iya sayan komai fa da ka sani, har tafiye-tafiye ƙasashen waje daga Najeriya zuwa ƙasashen waje, duk za mu ba ku wannan damar nan gaba kaɗan.
In kuka yi haƙuri. To in ya zama kawai burin ku ku saka kuma ku ɗebe kuɗin kaɗai, to bara ku taimaka wa kamfanin don ku taimaki kanku, domin kamfanin naku ne, don ku aka yi, don jin daɗin ku ne. Ina fata an gane.
Sosai gaskiya.
So saboda haka ganin damar investor ne ya saka kuɗinsa ya kwashe, amma ga advantages ɗin saka kuɗin a ajiye shi a cikin company, kuma in za a yi sayayya, a yi sayayyar a cikin company, shine ribar company da kai ma ribar ka. Amma idan ka saka ka kwashe, akwai naƙis guda uku, kuma naƙis ɗin nan guda uku ko dankwafarwa kashi uku daga ɓangaren ka kuma da ɓangaren kamfanin gaba ɗaya. Kai ka samu riba ba cin waken dare ɗaya kumburin ciki, ka ɗiba ka tafi. To da ka tashi kuma za ka je ka sayi wasu abubuwa a wani kamfani daban, kuma wannan abubuwan da ka je ka siyo shi a wani kamfani daban ba zai kai na Blue Oasis araha ba.
Tabbas.
To ko in dai haka ne, me zai hana ka bar kuɗin a Blue Oasis, ka yi haƙuri a baka damar da zaka sayi kuma duk abin da kake so ka saya kuma da araha? Ka sayi abin a Blue Oasis, ka sayi BOT a Blue Oasis, sannan ka dawo da BOT Blue Oasis, sannan an baka kayan more rayuwa a cikin Blue Oasis duka gaba ɗaya. Kaga minka ilaika. To amma in ya zama kai kawai kuɗin kake sa kuma ka kwashe ka je ka kai wa wani company, misali, sai ka kwashe sai ka je ka sayi kayan abinci a wani wuri, kuma ka sayi su da tsada, ga kuma kamfaninka da kai investing. To saboda haka ina ba mu investors shawari, ganin daman su ne za su iya ɗauke kuɗin su su mai da shi cikin account su na gida, amma zai fi kyau su dinga yin haƙuri. Dan wannan jiran na ƙanƙanin lokaci shi yake ba da nasara babba. So saboda haka ita Blue Oasis mota ce, tana da direbanta. Wanda za su tura motar ta tashi shine investors wanda za su zuba kuɗi a cikin kamfanin. Sannan su ne za su tura ta ta tashi, su za su zuba mata fetur. To idan ya zama suna zuba fetur ɗin suna kwashewa, kaga ba za a tafi ba kenan, ko kuma a fara tafiyar kuma a tsaya a wani wuri. To ba mu son kuma kamfanin nan ya tsaya, duk da cewa muna da yaƙinin saura kaɗan gwamnati ta shigo ta yi kane kane ko ta karɓe shi a hannunmu.
Masha.
Amma dole sai mun cika burinmu, sai kowa ya ji daɗi ya yi arziki kafin gwamnati ta karɓa.
Masha.
So saboda haka wannan shine amsar wacce tambayar. Mutum zai iya ɗebe kuɗinsa bayan ya ci riba ya mai da shi account ɗinsa na gida. Na ce eh, ga misali na ma mutum in ya sayi BOT zai iya kuma ya ɗebe shi ya sai da shi a cikin Blue Oasis. Eh, kawai charges za a caje ka.
Duka mun fahimta.
Amma ga advantage ɗinsa, ga disadvantage ɗinsa. Idan ka kwashe shi, eh, ka samu riba, yes, amma kuma za ka tafi kuma ka kai wani kamfanin ka yi sayayya.
Wannan haka yake.
To da kuma za ka je ka sayi kayayyakin da za ka je ka saya a wani kamfanin da tsada, ba kamar arahar kamfaninka da ka kwashe kuɗin ba. Kaga ka yi asarar waccar arahar, sannan mu kuma mun yi asarar wancan cinikin. Kaga da mu da kai duk mun samu dankwafa a wannan ɓangaren, wanda da ka yi cinikin a cikin wannan kamfanin ka yi haƙuri, to da ka ƙara samun reward, ka ƙara ba wa kamfanin ƙarfin samun jari a madadin ka kwashe kuɗin.
Tabbas.
To mu je tambaya ta gaba.
Masha Allah. Tambaya ta uku ita kuma ita ce, a mutane tambaya wasu daga ciki, yaushe price zai ci gaba da tashi, ko kuma shikenan idan har wannan price na naira 52.5 idan ya zama naira 152.5, shikenan ba zai ƙara tashi ba price ɗin Blue Oasis ɗin, ko kuma zai ci gaba da tashi ne? Shine tambaya na uku.
Ok, abinda mutane ba sani ba, yawanci sun zo ne yan kwanan nan wanda suka dinga yin registration. The first price of Blue Oasis token was 15 naira, bana mantawa. Naira 15 shine price na BOT a farko. Ana nan, ana nan, mutanen da suka dinga shigowa suna investing, sai darajar, sakamakon shigowar wannan kuɗin, sai darajar BOT sai ta ƙaru zuwa naira 36. Daga naira 36 nan sai wasu suka dinga zuwa suna zuba kuɗi, sai darajar BOT ta ƙara ƙaruwa, sai ta dawo naira 52. Kaga wanda ya saya a naira 15, a yanzu haka fashi ya ma kwashe kuɗinsa, ya ci riba. In ma abu ya saya, ya saya a kamfanin, ya ci ribar kusan naira 30 da wani abu. To kamar haka yanzu yana naira 52, on 15 zai tashi zuwa naira 152, saboda kuɗaɗen da suka shigo daga lokacin da ya tashi zuwa 52 naira, daga 36 zuwa 52, kuɗaɗen da suka shigo sun ba wa BOT ɗin daraja, da investors ɗin da suka shigo company suke kuma purchasing BOT ɗin, sai ya sa bukatan BOT da bukatan kamfanin shine yake ba wa BOT damar yin daraja. Ba mu taɓa tunanin ma zai kai 52 naira a watanni 3 ba, amma sai gashi ya kai. To kamar yadda ko ba mu taɓa tunanin daga 52 naira ɗin kuma zai dawo 152 in just couple of months, ba mu taɓa wannan tunanin ba, sai gashi ya yi. A algorithm ɗinmu kuma daga yanzu, a lissafinmu, calculation ɗinmu shine zuwa January 2024 zai dawo 1000 naira each one BOT. Idan dai har a cikin watanni 5 ɗin nan daga naira 15 ya zo ya zama naira 152 a cikin watanni kaɗan ɗin nan, kuma ga dalilan shigowa, yin registration da sayan BOT ne ya janyo haka. Kuma kullum shigowan ake yi, abin da aka yi jiya, gobe da jibi zai fi na shekaran waccar, shine ya ba da damar tashin BOT. To abubuwan da za su faru daga nan zuwa January zai sa BOT darajarsa za ta dawo naira 1,000 BOT ɗaya. Kaga kenan idan za ka sayi man fetur lita ɗaya naira 450, wanda yake da daidai da kusan BOT takwas ko 10 misali. Kaga kenan idan Allah ya kai mu sabuwar shekara, za ka sayi litan mai lita 3 da BOT ɗaya kuma a baka canji. Da kana sayan shi da BOT takwas lita ɗaya. Sabuwar shekara kuma da ka saye shi da BOT guda ɗaya kuma ka sha lita 3 kuma a baka canji. To kaga shigo da kuɗin, yin registration, investing na investors da suke shigo da kuɗaɗe, shi yake ƙara darajar BOT. To idan daga wancan lokacin zuwa yanzu, zuwa sabuwar shekara, ya zama 1,000 BOT ɗaya. To daga lokacin kuma zuwa shekara 2 nawa zai zama? Kaga ƙaruwa, ku investors ku ne kuke ƙara ma daraja. In investor zai ƙara kuɗi, to yana ƙara wa BOT sa kuɗi ne. Kaman kajin agric ne, ka siyo su suna jarirai ka ajiye su. Yanzu kai kana bakwai kana ba su abinci, price ɗin da ka siyo shi haka zaka sayar?
A'a.
Yawwa, to shi ma haka BOT yake, buƙatuwan shi da ɗawainiyar da take shiga kansa ita take ƙara mar girma da daraja.
Masha Allah.
So wannan shine amsar tambayan da aka yi, darajar sa ta tsaya iya shi kenan? A'a, yadda da a ci gaba haka za ta ci gaba, Allah ne kaɗai ya san iyakar sa.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba, tambaya ta huɗu cikin tambayoyin da nake da su, su ne guda hudun nan. Ta ƙarshen ita ce, yaushe ɗan wata ƙasa zai iya rajista da wannan kamfani na Blue Oasis? Saboda wasu na ta tambaya, ba 'yan Najeriya ba ne, sun ji an ce za a fara rajista ne kawai da 'yan Najeriya mutum miliyan 1. Shi ne tambayar.
Abin da za mu yi dubi shine me ake cikewa lokacin da mutum yake cike form a page ɗinsa na wayansa ta Android idan zai yi registration. Idan ɗan Najeriya yana da damar da zai yi wannan cike-ciken, ko yana bangon duniya ne, zai iya yi.
Masha Allah.
Amma akwai abubuwan da zai rasa Kasantuwarsa ba a cikin Najeriya yake zaune ba. Yanzu misali, dan ina so in ci fried rice and chicken, in yi order a online a store ɗin Blue Oasis, ina so in saye shi daga Kalido Restaurant ko Gusto Restaurant, a kawo min delivery har gida ina zaune. To kaga tunda an ce ta iya 'yan Najeriya ce, wanda yake ƙasar waje ko ya sayi wayannan BOT ya yi investing, kaga ya rasa wannan damar.
Gaskiya ba zai samu.
Abu biyu kuma da zai ƙara rasawa shine duk abin da zai saya dole ya zama da naira ne, kuma da account ɗinmu na gida Najeriya, ba da wani account ba, domin abin da yake backing ɗin naira, abin da yake backing ɗin BOT shine naira. Ana sayan BOT ne da naira, ba a sayansa da wani kuɗi. Don haka dole in yana so ya yi wannan sabgar, ya zama yana da account na gida Najeriya, sannan yana da kuɗi a ciki da zai dinga sayan BOT da wannan account. Shawari guda ɗaya kawai da zan bawa wanda yake ƙasar waje shine ba a rasa 'yan uwa, iyaye, abokai na amana, sai a tace, sai ka saya kawai a zuba maka a wallet ɗin shi wanda ka yadda da shi. Ka ajiye kuɗinka a matsayin ajiya. Mutane ma suke ajiye kuɗinsu gashi nan a cikin account ba sa komai da shi. Wannan kuɗin da suke ajiyewa fa bankin suke bawa dama suna juyawa, kuɗin yana ƙaruwa, kuma kai bara a baka komai ba.
Tabbas wannan.
To idan a Blue Oasis ne ka ajiye kuɗinka, za ka dinga samun riba, ba wai ko kuɗin zai zama ya zauna ba ne.
Masha Allah.
Wannan kenan. Saboda haka idan mutum yana wata ƙasa, in yana da account na Najeriya kuma da kuɗi a ciki, kuma yana da layin Najeriya, ko ma bai da layin Najeriya, zai iya barin wurin nil, gurin cike layi ɗin nan zai iya barinsa, tunda ya san ba zai yi sayayya a kawo mar har gida inda yake ba, domin in masu delivery sun kawo, wannan lambar da ya saka a cike lambar wayarsa ita za a kira shi. To kuma tunda shi yana wata ƙasa, sai ya bar gurin nil, ba zai rubuta komai akan lambar waya ba. Sai ya zama tsarin da zai yi da Blue Oasis babu maganan sayi abu a kawo mar inda yake, tunda baya Najeriya. Sai ya zama investing kawai zai dinga yi, zai dinga sayan BOT ya riƙe shi. Idan BOT ya ƙaru, sai ya mai da shi account ɗinsa.
Masha Allah.
Ko kuma idan yana so ya sayi mota, ina zuwa, ko in yana so ya sayi mota ko wasu gidaje da muka saka online, kaman a Abuja misali ko Lagos ko wani wuri, sai ya zama investing da ya kai ya sayi wannan abin, kuma gashi ya gan shi da arha, to zai iya ya saya.
Masha Allah.
Amma ƙarfin logistic ɗinmu a yanzu bai kai a ce wai daga wata ƙasa mu aika ma abu ba tukunna, amma daga wata ƙasa za mu iya kawo ma Najeriya. Ko me in dai muna sai da shi, za mu iya kawo maka shi daga wata ƙasa zuwa Najeriya a Blue Oasis. Amma daga wata ƙasa mu kai ma wata ƙasa da ba Najeriya ba, babu wannan logistics ɗin gaskiya.
Masha Allah.
Saboda haka duk wanda yake so yi investing yana wata ƙasa, hanya biyu ce. Hanya ta farko, ko ya nemi amini ko ɗan uwa na amana ya zirara kuɗinsa a cikin account bisa lissafin BOT da darajarsa, tare da cikakkiyar yarjejeniya tsakaninsu ta gaskiya. A'a, zan sayi BOT adadi kaza, zan jira sai January in yayi kaza za a dawo min da shi cikin account ɗina na naira, daga nan a canja mun shi ya dawo account ɗina na dala ko na dirham ko na riyal ko na waye judai, ya danganta da irin yarjejeniyar. In kuma ya ce a kawai za a dinga, in kuɗin ya zama tunda yana da kila yana da account na naira kafin ya bar Najeriya, sai ce a dinga zuba masa kuɗin kawai a cikin account ɗinsa na Najeriya. Akwai waɗanda kuma suna iya operating ɗin account ɗinsu na Najeriya ko suna wasu ƙasashe. So duk za su iya yi. A cikin ɗan wannan tambihin da na yi da ta'aliki, su waɗanda suke ƙasashen wajen za su gane me nake nufi, za su gane wace dabara za su yi. Za su fara tunanin to wani ɗan uwa za su samu su zuba kuɗin a cikin wallet ɗinsa, so that a dinga juyawa. Duk lokacin da suka tura mar kuɗi, sun san BOT nawa ne price ɗin shi. Bayan sun san nawa ne price ɗin BOT, sun san Sun san cewa BOT ya tashi ko bai tashi ba. Kuma sannan ga manhajar Blue Oasis a hannunsu, suna ganin komai. To ina ga wannan hanyoyin da ɗan wannan bayanin ya ishe su su gane matakin da ya kamata su ɗauka. Amma ina ganin suna da damar da za su iya yin kasuwanci da Blue Oasis, amma ba 100% ba ce damar. Akwai abubuwan da za a rasa, akwai abubuwan da za su yiwu, akwai abubuwan da ba za su yiwu ba. Sai mutum ya tsaya ya kalla ya gani, in zai yiwu a wurinsa gaba ɗaya sai ya yi, in kuma ya ga ba zai yiwu ba, shikenan.
Masha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wani abu da mutane suke so su sani gabaki ɗaya. Kamar wani tabbaci, abu biyu ne zan gami a nan, wani tabbaci kuke da shi ku manya da suke a cikin wannan tsari na Blue Oasis na tabbatar wannan kamfani na cewa lallai lallai wace shaida ce kuke da ita na wanda Najeriya ya kamata 'yan Najeriya
Ka ƙara maimaitawa saboda network ya fluctuating. Ƙara maimaitawa, kace wani tabbaci, sai ka fara daga nan.
Mutane suna so su ji wani tabbaci ne kuke da shi akan za a tabbatar cewa ranar 15 ga watan August za a yi kasuwanci da manhajar Blue Oasis, na cewa za a sha mai a gidan mai AA Rano, amma sai wanda yake cikin tsarin Blue Oasis zai yi using da wannan damar ya sha mai, kuma zai iya shan har lita 50, ba zai wuce haka ba. Abu na gaba kuma shine mutane suna son su ji wata shaida da kuke da ita na cewa eh lallai gwamnatin Najeriya ko kuma wasu hukumomi na Najeriya sun sahale da ku, sun yarda da ku, sun amince da ku yi wannan kasuwancin a Najeriya. Wannan su ne.
Well, da farko tukunna, kafin amsa wannan tambayar, sai na ƙara maimaita menene Blue Oasis, daga ina take, menene aikinta, kafin in ƙara amsa tambayoyin nan. Abu na farko shine Blue Oasis kamfani ne da aka fito da shi ko kuma aka samar shi a ƙarƙashin Blue Wave Technologies Limited. Mamallaka Blue Wave Technologies Limited su ne suka ƙirƙiro Blue Oasis. Ina ɗaya daga cikin mamallaka Blue Wave Technologies Limited, kuma ni director ne, ina da 30% share a kamfanin. A Blue Oasis ni director ne kuma ni chairman ne na kamfanin.
Masha Allah.
Menene Blue Oasis? Blue Oasis kamfani ne kuma manhaja ce, wato application. An samar da ita ne domin yin kasuwancin saye da sayarwa a kan yanar gizo-gizo. Ban yi niyyar ambaton wani kamfani ba da nufin ɓata suna, sai don misali don masu sauraro da gani na su gane. Shine yanzu misali in ka kalli Jumia, ai su ma suna sai da kayayyaki ne online. Kalli Konga, su ma haka. To duk irin wannan abin da suke iri ɗaya ne da namu. Bambancinmu da su shine su kawai ana saya ne a tura musu kuɗi ta wata hanya daban. To mu kuma sai ka yi rijista ka sayi token ɗinmu, shine BOT, Blue Oasis token. Da wannan token ɗin ne zaka dinga yin sayayya. Token ɗin nan ƙirƙirarren kuɗi ne na kan yanar gizo-gizo da aka ƙirƙiro shi akan Blue Oasis kaɗai. Babu shi a ko'ina sai a Blue Oasis. Kuma ba a amfani da shi a ko'ina sai a cikin kamfanin Blue Oasis. Sunansa BOT. Ma'anar B, Blue, ma'anar O, Oasis, ma'anar T, token. Wannan tokenism ko tokenization shine tsarin cinikayya. Da me ake sayan token ɗin nan? Da naira ne kaɗai. Ba za ka zo da sefa ka sayi token ba, ba za ka zo da dala ka sayi token ba. Iya naira ne. Kaga kenan Blue Oasis daga Najeriya take, 'yan Najeriya ce kuma domin 'yan Najeriya kaɗai, tunda ba a amfani da wani kuɗi Wajen mallakar token ɗinsu sai da naira kaɗai. Duka wannan tsarin shi ake kira e-commerce, wato wata hanya ta saye da sayarwar kayayyakin more rayuwa a kan yanar gizo-gizo. To a cikin wannan tsarin akwai hukumomin da suke da sa ido a kai, akwai waɗanda kuma ba su da sa ido, ba ruwansu. Ba sai na faɗa ba, wannan wasu abubuwan ba kowa ne ya kamata ya ji ba, saboda idan zan faɗo sirri ko formula yadda aka gina Blue Oasis, to kamar ina ba da formula da satar amsar wani shi ma ya je ya ƙera irinsa ya yi. To a taƙaice kenan, daga cikin hukuma wacce take da sa ido, take da haƙƙi akan ta san me ake a wannan kamfanin, kuma ta duba ta kalla, ta kuma ba da shaidar amincewa a yi, akwai EFCC. Abin da ya sa na ambaci wannan, saboda yawanci duk wani abu na rigima ta kuɗi ko cin hanci da rashawa ko zamba cikin aminci, mutane sun fi sanin EFCC a Najeriya.
Babu shakka.
Shi yasa ma za ka ga ba mu ji tsoro ko kunya ko fargabar fito da lasisinmu da EFCC ta bamu muka yaɗa shi. Da mun ƙi mu sake, daga baya ni na tirsasa, na ce dole dole, na gaya ma founder, na ce dole ina son a yi haka. An sha fama, mun ɗau lokaci tsawon wata ɗaya biyu haka kafin ya yadda a yi haka.
Wannan gaskiya ne.
Shine muka dinga tuttura muku. To kamar misali EFCC tana ɗaya daga cikin hukumar sa ido akan irin wannan tsarin, kuma ta san da mu, ta san da account ɗinmu, duk kuɗaɗen nan da suke shiga suna gani akan idonsu. Kuma mun tsaftata daga wankin kuɗi wanda ake cewa money laundering. Blue Oasis ta tsarkaka da irin wannan tsarin. Shi yasa ma EFCC ta bamu license, wato SCUML, SCUML. So wannan shine a taƙaice. Akwai hukumomin da ba EFCC ba suna da haƙƙi, amma ba sai na faɗa ba, domin akwai waɗanda suke kwaikwayon fikira, ita kuma fikira tana gaba da kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi wannan project ɗin, baban gida, wallahi wallahi an taya shi 2 billion mun ki sayarwa. Wallahi azim nake wannan maganar, ina rantsuwa, 2 billion aka taya project ɗin nan, wallahi mun ki sayarwa. Abin da muka gaya wanda ya yi mana wannan tayin, ya kira mu, babba ne a ƙasar nan, ba zan faɗi sunansa ba, amma very soon zai shigo cikin tsarin kuma zai bayyana kansa. A lokacin zan iya faɗa ya attempting ya sai project ɗin, ba mu sayar ba. Amma yanzu saboda kare mutuncinsa da kimarsa ba zan bayyana sunansa ba. Ya mana tayin 2 billion mu sai da project ɗin nan, mun ki. Saboda Blue Oasis ba a gina ta akan kwaɗayi da son rai da son kai ba. An gina ta ne akan nema wa duniya sauƙi, ba iya Najeriya ba, amma bari mu fara da Najeriya da adadin mutum miliyan 1 kaɗai. Saboda haka idan yana so kawai ya yi investing a Blue Oasis, har yanzu muna nan muna ta taɓurza da shi akan maganan share. Yana maganan a bashi 25% share ko 30% ne, na manta. Mun ƙi, mun yi meeting so biyu ba a cimma matsaya ba. Mun je Lagos, mun je Abuja, mun yi meeting da shi.
Masha Allah.
To saƙon da nake so na isar a nan wurin shine Blue Oasis gaskiya ce. Blue Oasis da izinin Allah tabbas ce. Babu cuta, ba cutarwa, babu yaudara. Kuma duk abin da za mu yi shi muke yi muku har aka zo wannan gabar. Ba za mu iya yin abin da ba za mu iya ba. Yadda kuka ga ana tafiyar nan, to shine ƙwazonmu akan Blue Oasis for now. So saboda haka magana akan tabbas, idan ana so a ga tabbas, tabbas ita ce ka gani da ido ana yin abu, ba a faɗa ma da baki ba. In an faɗa ma a baki labari ne, Labari kuma kallonsa kake, ka karanta shi, ka lissafa shi a ƙwaƙwalwarka da hankalinka da basirarka da iliminka da mizanin ƙa'idojin rayuwa, sai ka kalla ka yi deciding labarin nan gaske ne ko ƙarya, zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Tabbas ita kuma ita ce wacce in ka gani ana ganin ga abin ana yi, ko ka tsinci kanka gashi kana yin abin, to wannan ita ake kira tabbas. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu tabbas, kuma za mu muna da hope akan tabbacin wa'annan alƙawarrukan duk da muka ɗauka za su tabbata.
Masha Allah.
So I don't know ko akwai wata tambaya.
Eh, tambayoyi za su kasance daga mutanen da suke ɗaga hannunsu da cikin wannan meeting ɗin, wanda za mu fara ba su dama domin su yi tambayar su a amsa musu in Allah ya yarda. Akwai Kamilu Adamu, za ka iya buɗe mic ɗinka ka yi magana insha Allah. Kamilu Adamu. Kamilu Adamu, bismillah.
Ciyaman, barka da warhaka. Da fatan an wuni
Malam Kamilu Adamu, barka da ya kake?
Normal wallahi, ya garin?
Lafiya galau, ya ruwa?
Alhamdulillah wallahi, aka ji da jama'a?
Mun gode Allah. Kai tsaye ina sauraron ka game da tambaya akan Blue Oasis.
Yawwa, kamar yadda ka ce daga 15 ga watan August za a fara shan man fetur a Kano a gidan AA Rano. Kuma a rana mutum zai iya shan lita 50 ne kawai.
Kaɗai.
To kullum mutum zai sha lita 50 ne ko kuwa a'a iya lokaci ɗaya ne in ka sha wannan lita 50 kuma sai wani lokacin, ko kuwa a'a kullum za ka iya zuwa ka sai lita 50?
Kullum in kana da BOT.
A zan dawo Kano kuwa.
Dai kana da BOT kullum za ka sha lita 50?
Eh.
Zan dawo Kano
To yaushe kuma za a fara yi mana launching na mashina da motoci?
Ka ce?
Yaushe za a fara sa mana mashina da motoci yanda in muka tara BOT kawai sai dai a gunguro mana ita gindin shago?
Ka ce yaushe za a fara tsarin babura da motoci?
Eh, da sauran abubuwa ba su kuma yaushe mana launching ɗinsu?
Yana tambaya yaushe za a sanya motoci da mashina domin a yi odansu.
Wajen sai da motoci ko kuma sai da babura ko kuma taxi?
Duka dai sauran kayan more rayuwa.
Tambayan da yake Tambayan da yake, yaushe za a ɗora mashina da motoci kamar a shi Blue Oasis domin wato members su saya su yi oda da sauran kayan more rayuwa a manhajar Blue Oasis.
Ban gane tambayan nan ba, yaushe za a fara sai da motoci da babura?
Eh, a kan tsarin a manhajar Blue Oasis domin members su yi oda.
Kamar misali, ba ka ce
Gaba ɗaya wa'annan tsare-tsaren ka ba da wata guda.
Masha Allah.
Yawwa.
Gaba ɗaya wa'annan abubuwan da kake faɗa ka ba mu daga yanzu da muke magana, kaman a ce zuwa irin 15 September.
Yawwa, to kamar kuma yanda ka ce, kamar yanda nake ƙara wata tambayan ba, so daga 15 ga August BOT zai tashi daga naira 52 zuwa 152. To za ka iya sauke kuɗinka ta withdraw in yayi wannan tashin, ka sauke ribar ka da uwar kuɗinka, ko kuwa a'a ba wannan daman shi ma sai nan gaba?
Ai mun faɗa muka ce mutum zai iya, amma abin da ya fi maka alkhairi, ya fi kyau, ya fi dacewa a tsari na kasuwanci shine duk abin da zaka saya ka yi haƙuri ka saye shi a Blue Oasis maimakon ka kwashe shi ka mai da shi naira. Kuma na farko, idan ka kwashe ka mai da shi naira, mu ɗauka kana amfani da First Bank account ne, kana amfani da First Bank account, sai ka kwashe BOT ka canja shi daga wallet ɗinka ya koma naira, ka mai da shi First Bank account. Kaga ka cire jarinka da kuɗinka daga cikin kamfanin Blue Oasis, kamfaninka, Ka kai wa kamfanin First Bank. Kaga kamfanin First Bank sun ƙaru, kamfaninka na Blue Oasis kuma ya ragu.
Wannan gaskiya ne. Kuma Wannan gaskiya ne. Already ka bada wannan amsa cikin bayanan da
Kamfanin First Bank za su je su ƙaru, su samu riba da wannan kuɗin naka a kowane kwana ɗaya da ya yi. Kamfaninka na Blue Oasis kuma ya rasa wannan damar. Kuma da wannan damar ce zai yi ƙarfi ya biya maka duk buƙatunka. Saboda haka kana da damar da zaka kwashe kuɗinka, amma shawara a maka na investor, gara ka bashi. Kamar mutum ne ya samu kuɗi ya dinga siyo kaya yana cika shagonsa. Kaga kuɗin ya bayar aka bashi kayan ya ajiye. Me yasa yake ajiyewa? Saboda ya san kayan zai zo ya yi tsada a gaba.
Tabbas.
Idan ya yi tsada kuma riba waye?
Tashi ce.
To saboda haka sayan BOT kadara ce kake saya kake ajiyewa.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka amsa tambayanka shine kana da damar cire kuɗinka, amma ga rashin mahimmancin cirewar, ga kuma amfanin cirewar.
Wannan gaskiya
Sai ka zaɓi ɗaya wanne dai ya fi ma sai ka yi shi.
Wannan gaskiya ne. To, ina ganin Malam Kamilu ya ji amsan tambayan shi, sai kuma mai tambaya ta gaba, amma saboda lokaci za mu kama baku minti 2 3 insha Allah. Akwai Fatima Sa'id, za ki iya buɗe mic ɗinki, tun ɗazu na ganki, kin riga kowa ɗaga hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malama Fatima.
Ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. A gurguje
Na amsa.
Ba tambaya ba tambaya. Kuma ina matuƙar farin ciki da samun wannan ci gaban, abunda kuma muka daɗe muke nema mu gani a ƙasar mu, gashi yau mun gani. To Alhamdulillah.
Haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ni dai na yi farin ciki kuma na ji daɗi, kuma muna ciki dumu-dumu, kuma za mu shiga kuma za mu yi. A yanzu haka ma ban yi rajista ba, muna barin nan kuma zan je in yi rajista.
Ya yi kyau.
Masha
Yawwa, to na yi murna kuma na fahimci dukkan bayanan, kuma na fahimci bayanin ina ta dosa.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu karu da juna. Kuma ni shawarin da zan sake ba mutanenmu 'yan arewa, mu ba da haɗin kai kuma mu ba ma junanmu haɗin kai saboda a mori juna. A kullum idan aka tashi mora, sai dai mutanen kasan waje ne su zo mana da project su su more mu, amma mu 'yan arewa ba za mu mori kanmu ba.
Haka.
A zahirin gaskiya kullum shine plan ɗina, kuma kullum ina bakin cikin hakan plan nan, amma baka da wanda zai goya maka baya ka yi wannan.
Gaskiya ne.
To kuma yana da kyau ya kasance mu zama masu huɓɓasa, masu haƙuri da juna. Amma duk abin da zai kasance abu kaɗan yana faruwa ka ce rumors, to wallahi babu ci gaba a cikin shi.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya.
Ka yi amfani da abin da idon ka ya gani, amma kar ka yi amfani da jita-jita.
Gaskiya ne.
To shine ni shawarin da nake bamu a nan. Alhamdulillah, salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai.
Wa alaikum salam. Mun gode.
Sai kuma wanda ya ɗaga hannun shi na gaba, akwai waye ma? Akwai Babangida Rashidu, za ka iya buɗe mic ɗinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na ba a jin ka sosai, sai ka muryanka.
Wa alaikum salam.
Ciyaman, barka da dare, barka da wannan lokaci. Fatan ka wuni lafiya.
Lafiya lau, Babangida.
Da sauran memba masu saurare, ina ma kowa fatan alkhairi kuma barkanmu da shigowa wannan meeting mai albarka namu.
Barkan.
Na ji dukkanin abin da ake tattaunawa a kai, masha Allahu, duk wasu tambayoyin nawa ma na samu amsa, sai dai akwai ƙwara ɗaya ne wanda ban samu ba, na ce to bari in ɗaga in yi tambaya a kai.
Muna jin ka.
Kamar yadda ake ta faɗi, a ranar 15 ga watan August, Blue Oasis zai tashi daga ₦52 ko zai koma ₦150. To kaman mu yanzu da muka riga muka sai ƙalilan zuwa wannan lokacin, tunda ya riga ya ɗaga, misali idan muna buƙatan ƙarawa kaman a farashi mafi sauƙi kamar yadda muka siya a 52, Sai dai mu yi ƙoƙari mu ƙara daga gobe kenan, ko ya abin zai kasance? Shine tambaya na a nan.
Eh, ƙoƙarin shine ka saya yau, ka ƙara yau, ka ƙara gobe. Daga on 15 baka da wata dama akan haka, akan wannan price ɗin. Price.
Na'am.
Magana muke akan price.
Na'am.
Ka gane?
Na fahimta.
Magana muke yi akan price.
Na'am.
Ba wai akan yin rijista da sayan BOT ba. Wannan farashin tambayin da yake shine yanzu price in BOT ɗaya in aka haɗa shi da naira 52 ne. Kuma on 15 August ƙarfe 12 dare zai tashi daga naira 52 nan zai koma naira 152. To shin yaushe damar ka ta sayen shi a farashin naira 52? Damar taka ita ce da yau da gobe da jibi.
Na'am.
Daga yau da gobe da jibi akan farashin naira 52 ita ce damar ka. Idan ya wuce yau da gobe da kuma jibi ya tsallaka gata, to bara ka saye shi a naira 52, sai dai ka saye shi a naira 152. Sauran waɗanda ka mallaka ɗin fa na wallet ɗinka duk darajarsu ta koma naira 152.
Masha Allah.
Ina fata kun gane.
Allah ya yarda.
Da BOT da ka saye shi naira 52 tun daga watan June zuwa yanzu da muke August, har ka ci gaba da saya har on 16 August, to duk sauran wayannan BOT da suke wallet ɗinka darajar kowane ɗaya ya koma naira 152. Ba wai wanda zaka saya ne kaɗai naira 152 ba, har naka na cikin wallet ɗinka darajarsa kenan. Kaga ka ci riba. Ke yasa muke ta gaya muku ku sayi BOT nan, sayan shin shine kadarar. Kamar kai ne ka sayi fili ka ajiye, bayan shekara ɗaya sai ka dawo za ka sai da shi, ko wani ya gani ya ce yana so, kaga dole kuɗinsa zai ƙaru. To BOT ya ma fi haka. Idan har mutum zai iya sayan fili ko kango kawai ya saya ya ajiye, kaga dole a yanzu a wannan zamanin sai ka je ka yi takarda, ka yi wane ne don kar a sace ma fili ko kar a je a sayarwa wani baka sani ba. To shi BOT ba haka bane, kawai yana wallet ɗinka, ba mai gadi, ba ruwanka da takarda ko ka gama kawai, ka yi rijista, ka sayi BOT, ka gama. Kuma in ka jira BOT nan, yanzu muna da investor wanda ya sayi BOT tun yana naira 15 ya saya na naira miliyan 10 wallahi, kuma yana nan a wallet ɗinsa, bare taɓa ba in ji shi sai an fara hada-hada next year. 10 million ya saka. To yanzu sai ka lissafa min a January 2024 BOT ɗaya shine zai zama fa naira 1000. Shi kuma ya siye shi a naira 15, kaga ya ci riban naira 985 akan kowane BOT da kuma na naira miliyan 10 ya saya. Sai ka lissafa naira 15 biyar so miliyan 10, sai kuma ka lissafa ribarsa naira 985 sau miliyan 10. Sorry, sau adadin BOT nawa ne ribarsa? To idan ya tashi kun san me yake so ya yi? Wannan ribar tasa gaba ɗaya abubuwa yake so ya saya a cikin kamfanin. A cikin kamfanin yake so ya sayi, kuma still kaga bayan ya ci waccan ribar kuma zai zo ya sayi kayayyaki da araha. To wannan shine kasuwanci. Baya yiwuwa ka ɗebo iri, ka je ka siyo iri da za ka yi shuka, don in kai shukan ta yi yawa, ka amfana da shi, ka ci wani a gida, ka kuma sai da wani a kasuwa. A ce kuma wai sai da ka shuka din sai ka je ka ce kai wannan irin da ka shuka kake so a dawo da shi, da shi za ka ci abinci kuma. To kaga bai zama kasuwancin kake so ka tsaya kai ba.
Kawai abin da kake so ka yi, cin waken dare ɗaya kumburin ciki. Kawai yanzu ka zuba adashen kuma yanzu ka ɗauka, shi kenan ka gama. Kasuwanci shine ka saka kuɗinka, ka jira, ka yi haƙuri, kuma ka dinga saye da sayarwa a cikin wannan kasuwar. So amsar tambayanka da kake yi ita ce wannan da misalanta da kuma ƙarin bayani da na yi. Inda wani mai tambaya sai ya yi a gurguje, saboda akwai mutane sun sayi BOT suna nan suna jira, kamar yadda muka yi magana manually ake abubuwan nan. So suna nan suna jira, inda ma founder ya turo min an crediting ɗinsu, su kuma wasu ba sa shiga wallet su duba, su suna jingina ne da in na turo musu alert ɗin.
Haka ne.
So suna can yanzu haka suna jira, mutane da yawa.
Masha Allah. Mai tambaya na gaba akwai Ummi Shafi'u, ina ganin za ki buɗe mic ɗinki, bismillah. Ummi Shafi'u.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ni ma dai dama tambayar da zan yi akan na tura kuɗi ne. To kuma ban ni baƙuwa ce akan abin. Ban ji alert a wannan ɗina ba. Shi yasa nake ɗan ta fargaba, saboda kuɗin ma yayana ne wallahi ya bani. Amma fa ku yi haƙuri. Da tuni ma na yi bacci wallahi, amma saboda ban taɓa yin abin ba sai nake ɗan jin fargaba. Amma to tunda dai ka ɗan yi bayani, insha Allahu ba ni da matsala. Allah kuma ya sa ya zamanto haka, ni da na san shi ma yana kan wallahi yana ji na. Na gode.
Well, mun gode sosai. Kaga to irin su Bangis, jinkirin nan da aka yi, suna can suna jira na.
Na sani wallahi.
Ga abin da muke muna meeting ne, sannan kuma abun manual ne, yana ɗaukar lokaci. Wani in Allah ya taimake mu sai ki ga ana yana turawa minti 5, kai ai baban gida kana gani. Wani in 5 minutes, wani in 2 minutes, wani in 1 hour, wani kuma sai ya yi 5 hours, wani kwana ɗaya. So it depend a lokacin da muka zama less busy da a lokacin da aka ankare da shigowan kuɗinka a tare kuma ga evidence ɗin an turo.
Tabbas.
Yawwa, so a yi haƙuri, wannan jinkirin ba wai yana gwada an manta da kai ba ne. Duk abin da ka turo a ƙididdige ki, a lissafe ke, yana sane, ba a mantawa da mutum a tsarin da aka yi. Ba zai yiwu a ce ka turo kuɗi an manta ba.
Haka ne gaskiya.
Don ko a ɓangare na na manta, founder yakan ce min ga wani alert mai suna kaza, kuma ba a samar BOT ba lokaci kaza ko kwana kaza, a nemo mai ID ɗin. To na dinga dubawa kenan, sai na nemo mai ID ɗin nan, a crediting ɗinsa BOT kuma a wallet ɗinsa. So in ni na manta, shi dole a yanayin tsarin aikin kula da saka BOT, tunda shi yake sakawa, to ko da ni na manta, shi ba zai manta ba, don yana kula da in kuɗi ya shigo, to ina mai ID shi wannan kuɗin da ya shigo, to ina mai ID ɗin. Sannan kuma a contact ɗinsa na WhatsApp kuma still ina tura masa evidence na transaction ɗin customer da ID number na customer da username ɗinsa. Shi kuma zai kalla ya gani akwai alert na daidai da wannan evidence ɗin. Sai kuma ya duba account ɗin Blue Oasis, akwai mai irin wannan username ɗin da wannan ID ɗin, sai a samar BOT. So duk wannan tsarin yana tafiya manually, muna shan wahala, amma mun yadda mu sha wahala mu biya muku buƙatunku da kuma cika muku alƙawarrukanku ba tare da matsala ba. So ta yi haƙuri, wannan jinkirin alheri ne insha Allah.
A gurguje, mai tambaya na gaba, kada ka ɗau lokaci, kana da minti 1 ko 2 insha Allah. Akwai Jabiru Malami, za ka iya buɗe mic ɗinka. Jabiru Malami.
Wa alaikum salam.
Ba a jin.
Eh, barka da dare.
Barkanka Malam Jabir, ya kake?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya aiki?
Lafiya lau, ya ruwa?
To ruwa wallahi mun gode Allah.
To tayyib, Allah ya ba mu damuna mai albarka, ina jin ka.
Amin amin. Eh, na ce yanzu kamar ni na saya, to idan ina so in ƙara, ina iya ƙarawa ko?
Babu abin da yake zama riba ga memba na Blue Oasis wanda ya cika ka'idan yin rijista har ya fara sayan BOT, kaman ci gaba da sayan BOT. Mallakar BOT ita ce ribar ka. BOT kadara ce.
Ok, kamar koyaushe kana iya cin gaba da saye kenan ku.
Kwarai ma kuwa.
Ok, sannan kowace
Bambancin shine idan ka sayi BOT yanzu, ka saye shi akan price ₦52. Idan kuma ka bari aka shiga 15 August har ya wuce 15 August, kaga ya zama 152, zaka zo kana saya. Ta kaga in ka saye shi da yawa yanzu, ka ribar ka ta zama da yawa kenan. To shine bambancin. Amma BOT sayansa wajibi ne in dai kana so ka yi mu'amala a Blue Oasis, don da shi ake cinikayya, da shi ake komai.
Ok, to zuwa gaba zai sake ƙara kuɗi kenan daga 150 ɗin.
Kwarai ma kuwa, daga ₦52 yanzu nan da kwana 3 zai zama ₦152. Sannan daga ₦152 nan kuma muna tunanin daga nan zuwa sabuwar shekara zai zama ₦1,000. To kaga kenan daga yanzu zuwa wata 2 ba mu san zai iya zama 500. Ka gane? Tunda yanzu muna August, September, October, kaga zai iya zama ₦500. November, December, January, 1,000 zai zama kowane BOT ɗaya. Duk wannan a cikin lissafi ne da ƙiyasi da hasashe, amma bisa ilimi na lissafi akan kasuwanci, ba wai da ka ba. Kuɗin da yake shigowa asusun Blue Wave Technologies Limited da kuɗaɗen da ke zama a cikin asusun da tsare-tsaren Blue Oasis ke tafiya a kai shine yake sa BOT ya yi daraja. Shigowan da kuke da zuba kuɗaɗen ku shi yake sa BOT yana yin daraja. Darajarsa kuma ita ce za ta sa buƙatunku su biya da cika alƙawarkanku. Idan har ba za ku dinga zuba kuɗi ba, to darajarsa ba za ta ƙaru ba. Kuma in darajarsa ba ta ƙaru ba, ba za a iya cika muku alƙawari ba. So Blue Oasis, ku ne Blue Oasis ɗin, ku investors, ku customers masu saka kuɗi kuna saya, ku ne kamfanin. Mu kawai suna ne, ku ne kamfanin. Ribar ku da yiwuwar kamfanin da komai tana hannunku ku. So da fatan Jabir Malami ya gane amsa tambayansa.
Insha Allah, insha Allah.
To, tamam.
A gurguje, duk da fa masu ana ɗan ɗaukar lokaci, akwai Imam. Imam, za ka iya buɗe mic ɗinka ka yi tambaya a gurguje, kada ka tsawaita. Imam, bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam, ba ma jin.
Ba a jin ka sosai.
What's going on?
Chairman da Oga Bangis, ina muku barka da wannan lokaci.
Muna amsawa, amma gaskiya ba ma jin ka yadda ya kamata.
Yaya ai?
Imam, Ina da kaga dai fita ka sake shigowa, kaman ba a jin ka sosai ko network ne.
Lafiya lau.
Akwai mai tambaya na gaba shine M Habib, za ka iya buɗe mic ɗinka.
Kamar yana da mushkila na sabaka. Network ɗin tafiya.
Eh, akwai M Habib, za ka iya buɗe mic ɗinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Mutane dai suna jiran mu game da BOT su, kar ku manta, Bangis.
Insha Allah, to ina ga daga wannan sai tambaya ɗaya an gama, in Allah ya da saura waɗanda ba an samu ba sai ku yi haƙuri.
Wasu kuma sun turo kuɗi suna buƙatan attending ɗinsu, wani kuma an ba shi feedback, an yi magana da shi, yana jira ne, wani kuma shi ba a ma ba shi feedback ba kuma bayan ya turo kuɗi. To ka gani?
Assalamu alaikum.
So we need to rush since mun tattauna akan muhimman abubuwa. We don't have time to waste.
Assalamu alaikum.
Kusan duk abin da ake so mutane sun ji, insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. M Habib, labbaik.
Na'am, barka da warhaka, ciyaman. Ina ma kowa barka da wannan lokaci mai albarka a wannan wuri.
Barkanka da dare.
Suna alhamdulillah, muna godiya da irin waɗannan ƙoƙari da kuka yi na assasa wannan abun a ƙasar mu Najeriya. Allah kuma ya dafa, ya sanya albarka, ya sa ya zama mana alheri, ya zama silan arziki wa gare mu baki ɗaya.
Amin ya rabbal ahad.
Dan yanzu nan na shigo dai na fara jin ma wannan Blue Oasis ɗin, dan ban san shi a baya ba.
Jin haka kuma sai na maza na garzaya na je na samu link na rijista. To sai na ɗan yi ƙoƙarin siyan BOT ɗin. To amma kuma na ɗan sa da zan ɗan siya, kuma sai yana nuna min kaman ba zai yiwu ba. To tambaya na kenan kawai a nan gurin, ya za a yi in sami BOT in siya? Ko kuma ya za a yi BOT?
Ya za ka yi?
Ya za a yi in sai BOT daga Blue Oasis?
Ok, yadda za ka yi ka sayi BOT shine da farko za ka yi rijista da referral link na wani member wanda ya yi rijista kuma ya sayi BOT, wanda hakan shine cikar ka'idar yin rijista. Idan ya baka referral link, sai ka je ka yi rijista. Idan ka yi rijista, ya zama ka yi registration, za a tura maka account number na kamfaninmu Blue Wave Technologies Limited, bankin FCMB Bank. Idan ka tura kuɗi, shi wanda ya baka referral link ɗin nan zai baka number customer care na Blue Oasis. Idan aka baka customer care phone number, za ka tura musu evidence na transaction ɗinka da ka tura kuɗi ta wannan account, ta wannan phone number da aka baka na customer care through WhatsApp kenan. Idan ka tura, sai ka tura musu ID number ka da kuma username. ID number ka ita ce lambar asusunka ko wallet ɗinka na Blue Oasis, da kuma username, sunan da kake amfani da shi yayin da ka yi rijista da Blue Oasis. In ka tura da evidence na transaction ɗinka, debit alert ɗinka kenan, za a yi responding ɗinka, kuma sannan za a ce maka ka jira. To in ka jira, za a yi amfani da wannan ID number da username ɗin, za a saka maka BOT a wallet ɗinka. Wannan shine hanyar da ake bi a yi registration a kuma sai BOT. Hakan shine cikar ka'ida na zama member a wannan company na Blue Oasis.
Masha Allah, to wanda duk suke buƙata, akwai link na rajista a cikin group ɗin nan da ake wannan meeting, da kuma account number na kamfani da za ku tura, da kuma number customer care da za ku tuntuɓa bayan kun tura kuɗin. Duk mai wannan tambayan ya duba a cikin wannan group. Mutum ɗaya kawai za mu ansa wa tambaya yanzu saboda babu lokaci. Dan Allah sai mu yi haƙuri. Akwai Maharazu Yushau, insha Allah, bismillah, idan kana kusa ka buɗe mic ɗinka. Da Allah saura sai a haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Maharaz.
Almajiri, barka da fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, ya kake, ya ruwa, ya damuna?
Alhamdulillah. To wannan kamfani muna masa fatan alkhairi.
Muna godiya.
Allah Ubangiji ya tabbatar da duk abin da aka kudurta.
Amin ya rabbal alamin.
Sannan ina da tambaya, me mafi ƙarancin abin da mutum zai siya na package ɗin?
Kace me mafi ƙarancin abin da zai saya na
Na shi coins ɗin ba?
Mafi ƙaranci?
Ne mafi ƙaranci.
Tambayan da yake, idan na fahimta, shine idan mutum ya yi rijista, menene ka'idar mafi ƙanƙantar kuɗi da zai yi investing a cikin manhajar Blue Oasis? Haka ne?
Haka ne, haka ne.
Mafi ƙanƙantar kuɗi shine 10,500, shine ake cewa minimum a turance. Ba za ka iya saka ƙasa da 10,500 a matakin farko na yin rijista ba.
To na'am.
Dole ne ya zama ka fara sa 10,500. Kana da damar saka sama da 10,500, amma banda ƙasa da haka a matakin farko. Amma daga baya idan ka saka 10,500, to daga baya in kana da iko ƙarawa, to za ka iya ƙara na ƙasa da haka daidai da farashin da ka samu BOT a wannan lokacin.
Na'am.
Kamar yanzu yau da muke magana, 13 ga watan 8, August kenan, 2023, BOT darajarsa tana naira 52. Idan ka yi rijista, ka ka'ida, ka sayi, ka sa 10,500 ko sama da haka, ka sayi BOT. To washe gari ran 14 ga wata za ka iya sayan na naira 52. Kaga BOT ɗaya kenan. 52 naira. Ka ƙara. Yawwa, to amma a farko ne dole ne ya zama ko na 10,500 ko sama da haka. Ba za ka iya yin ƙasa da 10,500 a matakin farko ba. Wannan shine amsar.
To Allah tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya
Masha Allah. Masha Allah. Huta.
Alhamdulillah, wannan dai shine ƙarshen tattaunawa da aka yi ko meeting da muka gabatar a yau. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi akan wannan kamfani na Blue Oasis. Wayanda ba an samu tambayan su ba, za ku yi haƙuri. Wayanda kuma suka shigo makare, za mu aje muku wannan audio din saboda an yi recording din tun daga farko har zuwa yanzu da nake wannan maganan insha Allah. Duk wanda ba su ji ba za su saurara insha Allah. Amma kuna da mutane za ku yi tura musu. Ba wani abu da za mu ce bayan muna roƙon shugaba da kan shi ya rufe muna wannan meeting da addu'a in Allah ya
Ka ce wa zai yi addu'a?
Kai nake umarta da kanka ka taimaka a rufe muna da addu'a da kanka.
Okay, to. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد ورحيم على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna addu'a wannan abin da muka tattauna, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi a ciki, kurakuran da muka yi a ciki, Ubangiji Allah ka gafarta mana, ajizanci ne irin na ɗan adam. Bayan haka wannan kamfani muna addu'a, Allah ka ɗaukaka wannan kamfani, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka ɗaukaka shi. Allah ba za mu iya ba, kai ne za ka iya mana. Wannan kamfani na Blue Oasis da kuma Blue Wave Technologies Limited, ka kare shi, ka kare dukiyoyin al'umma a ciki. Duk wani mutum da zai shigo da nufin ya cutar da wannan kamfani ko ya cutar da wannan al'ummar da suke saka dukiyoyinsu a wannan kamfani, ya Allah kar ka ba shi sa'a. Allah ka wargaza aniyarsa, Allah ka wargaza aniyarsa, Allah ka wargaza aniyarsa. Muna tawassali da suratul Falaq, muna tawassali da suratul Nas, muna tawassali da suratul Ikhlas, muna tawassali da ayatul Kursiyyu. Ya Allah ka sanya tsari da dafa'i da tsaro na dukiyar al'umma da suka zuba a cikin wannan kamfani. Allah duk wanda zai zo da nufin taɓa ko cutar ɗaya daga cikin investor a wannan kamfani, ko da director ne a wannan kamfanin, Allah ka wargaza aniyarsa, kar ka bashi sa'a. Allah mun roƙe ka, muna tawassali dukkan littattafanka da ka turo annabawanka, muna tawassali da alƙur'ani mai girma, muna tawassali da annabawanka, muna tawassali da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya da dukkan ƙasashen musulmi, dukkan wurare da ake rigingimu muna tawassali da wannan lokaci da kuma wannan addu'a. Ya Allah ya Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a ko ina inda musulmai suke. Ya Allah, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma mun sake haɗa wani meeting.